Billahi lazi mata ya kamata su halka. Na rantse da Allah ko in ta yi kyawun zinari, kai dai kuma kana gani da muke. Billahi lazi yarinya kamar ita ta yi kanta in ta yi kyawun zinari, amma mijin aure shi tsaye.
Shekaru 20 da suka gabata, a lokacin ina ajin farko a jami'a, sannan kuma lokacin ban yi aure ba. Sai wata rana wata ƙawata wacce take da aure.
Gosh, wayo Allah na. Allah sarki, maza ku tausaya ma mata mana. Yadda su ci su koshi su runguma filo su rasa ina za su sa kansu. Allah sarki. Dan Allah wanda ba su da maza a tausaya musu a ba su mazan aure.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu gabatar muku da wata zantawa da BBC ta yi da Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya game da jinkirin aure. Jinkirin aure ɗaya ne daga cikin matsalolin da 'yan mata da zaurawa da ma wasu samari ke fuskanta, ko ma mu ce har da wasu mazaje waɗanda misali ko suka rabu da matarsu ko kuma Allah ya mata rasuwa. Waɗannan matsaloli da suke bibiyar mata da samari da zaurawa na jinkirin aure matsaloli ne da suka kamata a bibiye su, a san menene yake haifar da waɗannan matsalolin, sannan wace hanya ya kamata a bi a warware su. In ba ku manta ba, a baya mun kawo muku shiri na musamman tare da Sheikh Lawan Abubakar, a inda ya bayyana ra'ayoyinsa da shawarwarin da ya dace a bawa wanda ya jinkirin aure, a inda malam ɗin ya alaƙanta hakan da wasu matsaloli a wani lokacin da suke da alaƙa da shi wannan wanda ya jinkirin auren a kan kansa. Idan budurwa ce, wataƙila tana da wasu matsaloli na ƙarancin ƙyali, ƙarancin fara'a, ƙarancin kyautata mu'amala da dai abubuwa da yawa waɗanda wataƙila take wa samari suke guduwa. Haka shi ma saurayi a wani lokacin ta yiwu ya ɗauko ƙarya, ya sanya dogon buri, so yake auri macen da ta haɗa kyau ta kowace fuska, kyakkyawa, fara, doguwa, mai ilimin addini da na boko, 'yar alhaji wane, da dai siffofi manya-manya waɗanda ake siffantawa a cikin siffofin kyawu da dangantaka da nasaba da ɗaukaka da matsayi da muƙami na 'ya mace. To shi kuma ɗin ta iya yiwuwa ba shi da wala Allah ma 15% na waɗancan siffofin da ta haɗa macen da yake hari yake siffantawa. Abin da Larabawa suke cewa kufu'i, alkufu shine mutum ya nemi mace daidai da shi, abin da Hausa yake cewa ƙwarya ta bi ƙwarya. Muna cikin wani lokaci a yanzu da mutane suka ɓaci sosai da son kyawawan mata, sai ka ga mutum wataƙila shi akan kansa ba kyakkyawan ba ne, amma kuma zai iya kushe wata mace wacce ta iya ko da ita namiji ce, za mu iya cewa ta ɗara shi fasali, balle kuma ita mace ce. To amma tare da haka shi ɗin sai ka ga ya buɗe wuta, ba ta da kyau, iri kaza nake so, iri kaza nake so. Na'am, babu laifi mutum ya auri irin macen da yake so, amma a daina wuce gona da iri a wajen zaɓen aure. Domin wuce gona da iri a wajen zaɓen matar aure, haka ita ma macen wuce gona da irin ta wajen zaɓar miji, jinkirin yakan bayu ga jinkirin aure. Mace ta ce sai mai kuɗi, ko sai ɗan alhaji wane, ko sai namiji mai sifa iri kaza, iri kaza, iri kaza. Ta iya yiwuwa wanda take siffantawa ɗin kwata-kwata shi kuma ba irin ta ce ta yi masa ba. Wanda ta rena kuma irin ta yake hari. Kaga kenan wannan dogon burin ba zai haifar mata da komai ba sai asara da nadama, ta gama ɓata lokacin ƙarshe kuma wataƙila irin wanda ta rena ɗin ta zo ta riƙa nema ta rasa. Nakan ba da misali da wata budurwa da na santa. Babban laifin da ya mata shine yana da aure, domin kuwa ta ce ita ba za ta taɓa auren mutum mai mata ba. Dandanan ya kauce mata ya je nemi wata macen wacce take da ra'ayin auren mutum ko da kuwa mai mata ne. Gashi nan yanzu shekaru da yawa yana zaune da matansa, har ma ya yi mace ta uku, ita kuma tana nan tana jiran mara mata ya zo, kuma mara mata bai zo ba, shekarun fa da yawa. Yanzu haka halin da ake ciki, ta iya yiwuwa da mai mata uku zai je ya cike ta huɗu da ita, wataƙila da ta amince, domin kuwa tana cikin yanayin da yanzu ta girma aure amma babu cikakken manemi. To ire-iren waɗannan 'yan matan masu dogon buri su ma a iya ba su shawara da su gyara, domin kuwa wannan dogon burin shine ya hana su samun miji, ba namijin dare ba. Na'am, inda wani namijin dare da yake damun su shine dogon buri, domin dogon buri shi ya fi cancantar da a kira da namijin dare, kasancewar yana kwanciya Mace tana kwanciya tare da shi a lokacin da ta kwanta bacci, ta yi ta lissafe-lissafe, bayan kuma ta gama wannan lissafi a waye gari ba za ta taɓa ganin wanda take siffantawa ɗin ya zo wajenta ba. Haka gobe ma za a yi, haka jibi ma, haka gata, haka watanni za su shuɗe a cikin shekaru, shekaru za su shuɗe a cikin zamunna ba tare da irin mijin da take siffantawa shaiɗan yake ƙawata mata ya zo mata ba. A ƙarshe sai kaga an koma bin 'yan dabo da 'yan riƙiya da sunan cewa aljani ne ya aure ta, ko baƙin aljani, ko namijin dare, ko kuma sihiri aka yi mata, wanda kuma ita ce matsalar kanta ba tare da ta sani. To akasin haka kuma akwai wasu matan da wasu mazan da suke yin jinkirin aure, kuma tabbas wani uzuri ne karɓaɓɓe ya sa ba su yi wannan aure da wuri ba. Misali, akwai waɗanda uzuri ne na karatu, karatu ne ya sa ba su yi aure da wuri ba, tare da sun tsaya sun kiyaye mutuncinsu ba su faɗa cikin alfasha ba. Mace kwa ta ƙi yin aure ko namiji ya ƙi yin aure saboda uzurin karatu, matuƙar an kiyaye kai, wannan ba aibu ba ne.
Yin aure fa ba wajibi ba ne, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba, ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi aurenka kawai, ka tare a masallaci kai ta karatun Ƙur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai searching ɗinsa ma yanzu da Larabci akwai, sunansa Al'ulama'ul Uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai Riyadu Salihin ɗin nan, Imamun Nawawi, bai taɓa aure ba.
To haka kuma akwai waɗanda matsalar aljanun ce, wasu kuma matsalar sihirin ce, yayin da wasu kuma ƙaddara ce kawai, Allah bai kawo lokacin ba ne. Duka waɗannan matsalolin akwai su, waɗancan ma akwai su, sai dai abin da ake gudu shine ya zama da cewa mace ba ta tare da ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin amma ta fake da su ta ƙi yin aure. Bayan bincike ta bayyana cewa kawai son zuciya ne tare da dogon buri suka hana ta yin aure. Domin tattauna waɗannan matsaloli ne BBC suka ziyarci Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya domin jin ta bakinsa game da wannan batu.
Shekaru 20 da suka gabata, a lokacin ina ajin farko a jami'a, sannan kuma lokacin ban yi aure ba. Sai wata rana wata ƙawata wacce take da aure ta nemi da mu je mu kai wa wata ƙawar tamu da ita ma take da aure ziyara gidanta. Da muka je, bayan an gaggaisa, sai ita wacce muka kai wa ziyarar ta buɗe baki ta ce, "Halima Umar, wai ke sai yaushe zaki aure ne? Ko kuwa ana nan sai an ga ƙarshen biro da takarda, sai an ga ƙwal'uwar daka a boko? Gara dai ki aure, kina ganin duk ƙawayenmu da muka gama aji ɗaya a sakandare yawanci sun yi aure, ko an bar ku da bokoko." Sai suka ƙyalƙyale da dariya. Wannan magana haƙiƙa ta yi matuƙar tsaya min a rai, ta kuma sosa min zuciya. Saboda ita wacce ta faɗi maganar bata san irin abubuwan da suka yi min da baibayi a lokacin ba, waɗanda suka kawo tsaiko wajen yin aure na. Sannan kuma bata san cewa ni na fi ta son na ganni a cikin inuwar aure ba fiye da yadda take so ta gani. Amma sai ta yanke min hukunci cikin rashin adalci irin nata. Ku biyo ni a cikin shirin zamantakewa na wannan mako domin ku ji irin maudu'in da za mu tattauna.
Dangane da larurar zama da daɗewa da 'yan mata suke yi ba su yi aure ba, akan samu mata su daɗe su yi shekaru ba su yi aure ba, wata 30, wata 40 ma, akwai mai 50 ma. An yi karatun bokon an gama ba a yi aure ba, har an yi PhD ma, wasu ma sun kai matsayin profesa ma ba a samu yin damar yin aure ba, kuma duk a matsayin budurwa. To amma ya kamata mu yi wa abun adalci, kallo na adalci. Ba kowace mace ce da ta daɗe ba ta yi aure ba ya zamanto laifinta ne ba ta yi wannan auren ba, ko kuma watakila tana da mummunan manufa, ko kuma tana da waye, tana da waye da sauransu. Kamar yadda a yau galiban a al'adance in mace ta daɗe ba ta yi aure ba abun zargi ne, abun suka ne, abun yi mata faɗa ne, watakila ma a ƙi zuwa a je a aure ta.
Wannan matsin lamba shine miliyoyin mata har yanzu suke fuskanta a cikin zamantakewarsu a al'ummarmu. Kamar da yadda Malama Amina Hassan ta ƙara tabbatar min.
Mata da suka isa aure, da lokacinsu suka isa aure kuma Allah bai kawo musu aure, suna shiga yanayi na damuwa. Wata damuwar ba wai akan karan kanta ba ne, a'a, saboda yanda ake mata kallo al'umma da kuma yanda kuma na makusantanta suke mata wa wani irin kallo da damuwa da tsangwama haka. Na ɗaya dai ana fara samun wannan damuwa yana fitowa ne ta ɓangaren uba. Zai ga kamar 'yarsa ta isa aure kuma me take jira? Ita ba wata tawaya ba ko nakasa ba, ba kuma rashin ma abin da za a ce namiji zai gani ya ce ba zai yi ba, amma kuma auren bai zo ba.
To a ɓangaren uba kuma yana mantawa cewa wata haka Allah ya kaddara mata, cewa lokaci ne bai zo ba. Idan ya shigo gida, wannan damuwar sai zo ya sauke akan yarinya. Sannan kuma al'umma suna kallon a yarinya ba ta aure ba, me yasa ba ta aure ba? Har wani lokaci za a dinga cewa wai tana da baƙin jini. To nan kalmar ta baƙin jini, idan yarinya ta sa shi a cikin ranta, sai ta ga kuma tana damuwa cewa to ita me sa sa'aninta, wani lokaci ma kannan kannan bayanta sun yi aure, ita ba ta yi aure ba. Wannan yana kawo damuwa.
Tabbas ba a rasa 'yan tsirarun mata waɗanda suke saka dogon buri a cikin rayuwarsu, shi yasa suke samun jinkirin aure. Amma mafi yawan mata, kowace so take ta ga ita ma ta shiga daga ciki. Sai dai waɗansu abubuwa da cakwakiya da suke kawo musu tsaiko a cikin auren ya sa a samu jinkiri.
Matan da ba su yi aure ba, suka daɗe ba su yi aure ba, sun kasu kashi-kashi. Na yadda akwai masu son zuciya, kamar misali wasu tsabar dogon buri, ba zan auri wani ba sai wani. Tabbas akwai matan da sun zauna sun ƙi su yi aure saboda tsabar kwaɗayin duniya da neman waye zai zo mai maiko. Na biyu, akwai matan da abin da ya saunar da su ba su yi karatu ba, suna da wato jiran wani suke yi, wani ne ya ajiye su ya ce musu sai lokaci kaza zai aure. A watakila ya tafi wata ƙasa yana karatu, a watakila yana wani aiki sai ya tanadi wani abu, a watakila yana gina gida bai gama gina gidansa ba, sai a ajiye mace wallahi ta shekara 2, 3, 4, 5. Akwai waɗanda larura ce, ciwo ne a tattare da su ba a sani ba, ciwon aljanu. Akwai masu shafan aljan, aljani jinnul ashiq, idan ya shiga jikin mace yakan hana ta ta yi aure. To bai kamata a zage waɗannan ba. Akwai waɗanda kuma gaskiya shaidanci suke yi, kawai maza take bi, ta saba da maza, tana bin ofisoshin maza, manyan mutane suna gayyatanta, yau ta tafi Ingila, gobe tana Amerika, jibi tana Dubai, yau ta tafi Saudiya, yau tana Qatar, yau tana kaza. Duk namiji in zai tafiya kawai sai ya kira ta tafi, sai ya tafiya da ita. Akwai mata, yan mata masu wannan dalilin. Akwai kuma masu ra'ayin karatun boko, ba zan yi aure ba sai na yi digiri, ba zan yi aure ba sai na yi masters, ba zan yi ba sai na yi PhD, ba zan yi ba sai na yi kaza. Akwai kuma masu burin aiki, ni ba zan yi ba sai na kama aiki, sai na fara aiki na ci albashi. Akwai kuma waɗanda iyayen suke hana su auren, iyayensu ne suke hana su. Mun sani akwai iyayen da suke hana 'ya'yansu aure, sun samu mijin aure a ce ba za ki aure ba sai kin yi kaza, sai kin yi kaza.
To malam dai bai bar mu haka ba, sai da ya jawo hankalin al'umma kan irin adalcin da ya kamata su dinga yi wa matan da suka samu jinkirin aure.
So a nan gurin al'umma, da Allah ku rinƙa musu adalci. Wanda suka yi shedanci ba su yi aure ba saboda shedanci, sai a musu addu'a Allah ya shiryar da su. Amma dan an ga mace tana zaune ta girma ba ta yi aure ba, to bai kamata a fassara ta da mummunan fassara a ce ai tana neman maza, a ai ba ta da kirki, ai kaza. Kuma akwai wani belief da muke da shi wanda ya kamata mu gyara shi. Wai idan mace wai a yanzu mu a ƙasar Hausa, duk macen da kaga tana tuka mota a matsayin budurwa, har ubanta ya sai mata mota ko da mota a gidansu, to ba ta auruwa, tana shan wahalar auruwa. To babu wani dalilin da ya ce dan yarinya budurwa har tana tuka mota wai ba za ka aure ta ba. Kawai dai ana ganin a zamanance watakila ta waye da yawa ko na makamanci wannan, ko kuma a ce ai duk matar da har ta fara aiki ba za mu aure ta ba tunda tana aiki. Ba inda aka ce a shari'a dan mace ta yarinya budurwa tana aiki wai ba za a aure ta ba. Wannan ba shari'a bane, al'ada ne. Ku aure su, ku taimaka musu.
To ke kuma da Allah ya ɗora miki jinkirin auren, ke ma Sheikh Abdallah Gadon Kaya bai barki haka ba, sai da ya baki shawarwari na inganta zamantakewarki, yadda ko da al'umma za ta yi miki kage, to Allah yana kallon al'amuranki da ayyukanki.
Na farko shine, hajiya, ki kame kanki. Yarinya baiwa Allah, ki kame kanki, ki zama decent, kina dressing mai kyau na musulunci a matsayin ki na matar kirki, matar arziki. Sannan ki kallala, ki takaita alaka da maza. Yau wancan ya kira ki, yau an gayyace ki can, yau kun yi tafiya da wani, yau an ganki a ofishi kaza, yau an ganki a kasuwa kaza wajen wani. Wannan yana kashe muku daraja da kima, ya kuma rage muku kima, ku kasa auruwa. Sannan kuma dole ne ku zama masu addini, a ga alamar addini a tattare da ku da kamewa. Wannan zai taimaka ku samu mazajen da za su aure ku. Sannan uwa uba, a dage da addu'a, dan yanzu larurar rashin yin aure da wuri, wato haka kawai ma mace za ta zauna ba ciwo, ba cuta, ba larura, ba matsala, kuma wallahi bata auri ba.
Da fatan wannan sako zai yi tasirin da ake so ya yi a tsakanin al'umma, ya kuma kawo irin sauyin da ake bukata. Sai kuma wani makon inda za mu zo muku da wani sabon batun a shirinmu na zamantakewa. Kafin sannan, sai ku ci gaba da yi mana tsokaci a comment section domin bayyana ra'ayoyinku a BBC Hausa Facebook da Instagram har ma da YouTube.